الحمد لله الذي خصنا بخير كتاب أنزل وشرفنا بخير نبي أرسل، القائل وقوله الحق: كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. أما بعد أنقوى، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 8 ne ga watan Ramadan, hijira ta babba dan babba farin jakada annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445, wanda ya daidai da 18 ga watan uku shekara 2024, a wannan masallaci na tunawa da shehin malami Malam Muhammad Baba Gusau, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, a wannan unguwa Tabarakallahu bayan gidan man Dinawa, a wannan gari na Gusau, wannan jiha ta Zamfara, inda muke gabatar da tafsirin Alkur'ani, wanda muke fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya sa ƙur'ani ya zama sababin tsira gare mu duniya da lahira. Abinda aka ce mu yi, Allah ka ba mu ikon yi. Na bari, muna roƙon Allah ka ba mu ikon bari. Rahamar da aka ambata cikin wannan littafi, Allah ka haɗa mu da ita. Azabar Allah ka tsare mu daga gare ta. Kafin in shiga, zan ɗan yi wasu bayanai ɗan kaɗan. Akwai sanatan Bauchi ta Tsakiya, Alhaji Shehu Buba, ko Bauchi ta Kudu, na ce ta Tsakiya, Bauchi ta Kudu, Alhaji Shehu Buba yana daga cikin wanda suke kula da abin da ya shafi a harkar tsaro da bayanan sirri a majalisa ta ƙasa. Gab da za a shiga watan Ramadan, ya yi wasu aikace-aikace na alkhairi wanda ya fitar da mutum ɗaiɗai har mutum 108 wanda ya je gidan yari ya sa aka sallame su, wanda mun san fanso ɗan fursuna yana daga cikin da dama ba fanso shi ba, ciyar da shi ma kuɗin rage ciyar da shi ma wani nau'i ne na ibada. Wannan dalilin ya sa muka ga Allah Maɗaukakin Sarki ya ce: wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Idan ciyar da asir yana iya sa Allah Subhanahu wa ta'ala ya baka aljanna, ina kuma ga yanta asir ɗin tare da ciyar da shi? Bayan da ya sa aka sako, ya je ya fanshi wa'innan mutanen mutum 100 har da takwas, sannan kuma ya ba su jarin da kowa zai je sana'a wanda ya kai miliyan 5 da wajen 400,000. Sana'a daidai lokacin ya aurar da 'yan mata waɗanda suka musulunta da ɗaukar nauyinsa da kayan ɗaki da komai, sun kai mutum 33. Sannan kuma akwai wani masallaci na ƙungiyar Izala ne wanda yake Kasuwar Shanu, wanda ya sa a sawan masallacin solar da ta kai kimanin naira miliyan 19. Ɗaukar nauyin marasa lafiya da majinyata, wannan in kana bibiyan shafinsa na Mujaddadi ba zai ma kirgu ba. Gyaran borehole wanda ya lalace da gina wato wasu borehole ɗin sababbi da samarwa da mutane ruwan da za su sha a inda babu ruwa, irin wannan aikace-aikacen ba za su kirgu ba. Sannan gab da azumi, kafin a shigo azumi, ya ba ƙungiyar Izala a garin Bauchi sharon guda biyu don da wanda kuɗin ya fi naira miliyan 10. Sannan ya ɗauki nauyin kammala aikin da aka fara na gina ofis ɗin ƙungiya a matakin jiha, wanda ya kammala aikin aka buɗe shi. To wannan yasa bana a Ramadan ɗin nan da malamai ke ta kira cewa a taimaka, wanda yake da shi ya ciyar da mutane abinci kafin a shiga Ramadan. Abin da ya raba, buhun shinkafa ya kai 4,000 da ainihin wato a 100. Sannan ya raba buhun gero wanda ya kai wato 11,700 da wajen 40. Ya raba buhun siga wanda ya kai 4,652. Kimanin abin da ya raba tsakanin gero da shinkafa da siga ya kai tirela 16.
To kun ga irin waɗannan a kowane mataki da al'umma ke zaɓa a yankuna bakwai da yake wakilta. Don Allah, da a ce kowa yana ɗan sako wani abu kuma abin ya tafi ƙasa, da Allah za a samu sauƙi ko ba za a samu? So yana daga cikin sanatocin da tun kafin a yi zaɓe muka yi ta kiran mutane cewa mutane su yi masa addu'a Allah ya sa ya kai, saboda a iya sanin mu da shi mutumin kirki ne. Kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa ya kai, wanda waɗannan ayyukan da na faɗa muku daga gab da azumi ne zuwa azumi yanzu, banda wasu aikace-aikace da yake yi a baya. In ka je ka bibi shafin suka ga irin ababen da yake yi, za ka sha mamaki ƙwaran gasken gaske dangane da abin da yake yi na taimakon mutane. So duk lokacin da muka koro irin wannan aikin, babu abin da muke nema gurin mutane irin mutane su yi masa addu'a, wato Allah Subhanahu wa Ta'ala ya tsare shi, ya tsare masa imaninsa. Akwai wasu abubuwa da yake, wallahi in ba ta zama dole ka sani, wanda suna da alaƙa da abin da zai gina lahirar shi ne. Wannan kuma in ba ta zama dole ka sani ba, ba yadda za a yi ka sani. Da haka daga wannan majalisi muna miƙa wato yabo da kuma jinjina haɗe da addu'a, sannan da neman muna roƙon cewa duk inda saƙonmu yake kaiwa a saka wannan bawan Allah cikin addu'a. Duk abin da ya saka a gaba na manufofinsa masu kyau, muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala Allah ya tabbatar masa da su. Wannan kenan. Allah ya shige masa gaba, ya iya masa da abin da ba zai iya ba. Allah ya kare imaninsa da mutuncinsa. Duk abin da zai zama masa damuwa a rayuwarsa, Allah ka nesanta shi da abin. Abin da zai zama alkhairi gare shi, Allah ya janyo masa kusa. Allah ya shirya masa zuri'arsa. Yadda ya tsaya wajen ɗauke mu wasu damuwa, Allah ka ɗauke masa damuwa ta duniya da lahira. Wannan kenan. Abu na biyu da yake da muhimmanci in ja hankalin mutane, musamman tun da muna wannan jiha ce ta Zamfara, maganar ƙabilanci da ake ta ƙoƙarin sai an assasa wutar rigimarsa. Kowa ya sani cewa an shashshafirya plan, ba ga arewacin Najeriya ba, ga Najeriyar gaba ɗaya, a sa mata date, a ce ana ganin daga nan zuwa shekara kaza za ta ruguje. An shayi ko ba shayi ba? Shekarar ta zo a ga Najeriya ta tsallake, a sake sa wani date ɗin, a ce daga nan zuwa shekara kaza ana ganin Najeriya za ta wargaje. Date ɗin ya zo, ƙasar ta wargaje. To a yayin da ake da plan akan ƙasar gaba ɗaya, to haka kuma ake da plan hususan akan arewacin Najeriya. Ba don komai ba, shine don alaƙar mutanen arewacin da addini, ko ka sani ko baka sani ba. So na faɗa a nan gurin, na ce Shehu Usmanu ya taɓa zuwa nan garin Zamfara, ya zauna da shi da shaƙiƙinsa Shehu Abdullahi Gwandu, wanda a nan garin ne suka fara tara maza da mata suna karantar da su. Wanda a nan wannan garin Dauran ɗinnan da ake magana cewa an je an yi kidnapping ɗinnan Dauran, shi Abdullahi Gwandu yana ba da labari cewa lokacin da suka zo garin Zamfara a wancan lokacin, ya faɗa ya ce gari ne, ku yi haƙuri, kamar yadda Larabawa kana iya faɗa a da kafin Allah ya aiko annabi, Allah ne ya faɗa wa in kanu min qabl lafi dalalin mubin. Ba wa innahu bane asalin magana, saboda wa in ɗin ba in ce bace sharaɗiya, wa innahu ne. Da haka in ɗin wato al-mukhaffafa ce min as-saqila, wasu muhadamiru sha'ani. Wa innahu kanu min qabl kenan kafin Allah ya aiko manzon Allah ko lafi dalalin mubin, suna cikin bata mabayyani ta yadda ta ko ina bata ya riga ya game su. To a wannan lokacin ne Shehu Abdullahi Gwandu yake faɗa cewa sannan muka yi intiƙali daga inda muke, bayan sun je wajen wato Sarki Yunfa a lokacin, ko Bawa Jan Gwarzo kai a matakin farko. Shehu Usmanu, an taɓa gayyatar malama a nan ƙasar, da aka zo aka gama taro, aka ɗauki kowa jakar kuɗi aka bashi. Sai Shehu Usmanu in miƙe gaban Bawa Jan Gwarzo ya ce, "Inni wa jama'ati la hajata lana ila amwalika." Ya ce, "Ni da mutane na bamu da buƙatar dukiyarka."
Ya tambaye shi ya ce, "Akar makallahu, me kake so?" Ya ce, "Kawai muna so a ba mu dama mu karantar da addini." Ya ce, "Abin da muke buƙata kenan." Ya ce, "Jama'a," ya ce, "muna kallo malamai suka ɗauki kuɗi, kowa ya koma da shi. Mu kuma muka ɗauko alkawarin yadda za mu yaɗa addini muka dawo da shi." Ya ce farkon da'awar Shehu Usmanu, da bai zuwa gurin masu mulki da manyan gari, bai da alaƙa da su. Amma lokacin da da'awar Shehu Usmanu ta yaɗu, Shehu Usmanu da kansa ya ga ya kamata bari ya tashi ya nemi manyan gari da masu mulki, ya zama yana da alaƙa da su. To da ya ta yi wajen Bawa Jan Gwarzo, wa bayyana lahul islam sahiha, ya masa bayanin ingantaccen musulunci. Sannan ya ce masa a matsayinsa na sarki ya ji tsoron Allah, ya tsayar da adalci ga ƙasarsa. To da ya dawo, shugaba da ya karɓi da'awar, sai Shehu Abdullahi Gwandu yake cewa daga wannan lokacin isara man la ya khafu Allah, da duk wanda bai jin tsoron Allah, ya khafu inkara amrihi, yana jin tsoron ya fito na fito da da'awar Shehu Usmanu, saboda li ajali ittisalihi bis sultan, saboda ana ganin Shehu Usmanu yanzu da'awarsa tana da alaka da manyan gari, masu mulki sun karɓa. Sai ce har mai da muka cirantu daga nan, sai muka taho wannan garin na Zamfara, ila anin taqalna ila biladi Zamfara. Haka Shehu Abdullahi Gwandu ya rubuta cikin Tazyinul Waraqat. To a wannan lokacin sai ce ko da muka zo mun samu jahilci ya lullaba mutane. Ya ce wasu ko ƙanshin musulunci ma ba su shaƙa ba. Ya ce muka zo muka zauna muka fara karantar da mutane. Wa kanu ya atuna ila majalisar shehi, ya ce suna zuwa majalisin Shehu Usmanu muktalitina ma'a nisa'ihim, sai a zo majalisin a cakuɗu da maza da mata. Fa yufarriquhum, sai shi Usmanu ya sa a raba su. Wa yu'allimuhum, sannan ya sanar da su cewa anna likhtilata haramun, cakuɗuwar maza da mata da ake a gurin karatun nan in kun zo fa haramun ne. Sai ya ce wa kana ba'du shayatinil insi, to sai aka samu wasu shaidanan mutane yafshuna, suna yadawa a gari shi annan majalisar shekhi mujtami'ur rijali wan nisa'i, majalisin Shehu Usmanu a nan garin fa, garin Zamfaran nan aka yi wannan fa, ta majalisin Shehu Usmanu yana haɗa maza da mata ya karantar. Sai ya zamanto ya ce wa inda nuzulina fi makanin yusamma Dauran, lokacin da muka sauka wani guri da ake kira Dauran. Dauran dala tana ina ne? Ba tana Zamfara ba ne? Ya ce ja'ana al-mu'allimul mahiru al-burnawi al-musamma bil Mustafa al-ma'ruf bi laqabihi Gwani. Ya ce sai ga wannan malamin ya zo mana, Malam Mustafa, wanda ake kiransa da laƙabinsa Gwani. Ya ce wa ma'anahu al-mahiru. Ya ce fatalaqana bi abiyatihi, sai ya fuskance mu da baitocinsa. Ya amuru shekha fiha an yamna an nisa a ziyarata wa'azihi. Ya zo yana mashe Usmanu nasiha cewa majalisansa yana haɗa maza da mata yana karantar da su. Ya aiko wa Shehu Usmanu baiti guda biyar: Alaika minna tahiyatun mubarakatun shamamna miskan wa sukkan man yulaquna ayabna fudi qumtun dir'u lil jahala la'allahum yafqahuna ad-din wad-duna famna ziyarata niswanin liwa'azika id khadd ar-rijal bi niswanin kafashina la taf'al ma yu'addi lil ma'ayib iz lam ya'mur Allah ayban kana yu'zina wa abiyatul Mustafa bajjin yutammimuha fi amarashin ma a zaidil addi yakfina. Da aka zo da waɗannan baitukan guda biyar cewa ga nasiha Malam Mustapha ya aiko, yana masu Shehu Usmanu nasiha, ya ji labari an ce a wajen karatunsu ana ya mutsa maza da mata ana karantarwa. Ya ce sun maƙalali a shehu, sai Shehu Usmanu ya ce wa Shehu Abdullahi: "Anta ya Abdullahi aula bi ijabatihi, kai ne ka fi cancanta ka bashi amsa akan waɗannan baitocin nashi." Ya ce faƙultu, sai na ce ma shehi: "Sam'an wa ta'atan, akramakallahu, an gama." Ya ce nan take da irin baharin da Malam Mustapha ya aiko baiti biyar, ba maganan wasu Abdullahi sai ya yi nazari, akramakallahu sai na duba sai kaza. Kawai daga nan ya ɗauka shi ma da nashi baharin ya aika mai da baiti guda 10. Ya ce: "Ya ayyu hadha alladhi qad jaa yurshiduna sam'an lima qulta fasma anta ma qulna nasahata juhudaka lakin laita tu'dhiruna wa qultu subhana hadha kana buhtana."
Inna shayatin in ja'u li majlisina hum yabussuna su alqawla duguyana. Lasna nukhaliq bin niswan kayfa wada kunna nuhaddiru, lakin qultu sallamna in kana zaka, walakin la usallimu an yutrakna bil jahl hamlan kana isana. Idh irtikab akaffu ad-durri qad hutima yakaffiru al-jahl in da kana isyana. Hadhihi al-bilad wajadna qaumaha garaqu fil jahl namna'uhum an yafqahu ad-dina. قد قيل تهدث للأقوام أقدية بقدر ما أحدثوا كذاك ميزانا. الحمد لله ذي الإنعام هادينا، ثم الصلاة على المختار خادينا وآله سهبه أبياتنا كملت وأدها حب والتاريخ نشقنا. Nan take ya mai da amsa, ya ce ya ayyuhal ladhi, ya ayyuhadha alladhi qad jaa yurshiduna, ya kai wanda kake ƙoƙarin ka shiryar da mu, ka ɗora mu akan hanya, wato sam'an lima qulta, mun ji abin da ka faɗa, fasma anta ma qulna, kai ma saurari abin da za mu faɗa maka. Yace nasahata juhudaka, kai iya ƙoƙarinka da sunan za ka yi mana nasiha. Yace amma kai co nasahata juhudaka lakin laita tu'dhiruna, kai to ina ma a ce ka yi mana uzuri sanda labari ya zo maka cewa muna haɗa maza da mata muna karantar da su. Wa qulta, ina ma ka faɗa ka ce subhana hadha kana buhutana, ka ce tsarki ya tabbata ga Allah, wannan abin da aka faɗa akan su Shehu Usmanu kirkiran ƙarya ne. Yace to bari ka ji, inna shayatin in ja'u li majlisina, shaidanin mutane su ne waɗanda in suka zo inda muke karantarwa, tunda ba san karantar da addini suke ba, su ne waɗanda humu ya suna su alƙawla ɗuguyana, su suke ɗaukan maganganun ƙarya da banza da ɓatan su je su yaɗa a kanmu. Amma abin da aka faɗa, in ma sun zo in sun cakuɗin, mu muke raba su, mu faɗa musu cewa yin hakan ba kyau. Sai ya ce lasna nukhalitu bin niswani kaifa waza, ba ma cakuɗa maza da mata, kaifa ta yaya, waza bayan wannan labarin da aka yada aka ce muna yi, kunna nuhadhiru, mu muke masa gargaɗi muna cewa ba kyau. Yace amma lakin qultu sallamna, mu je taslimul jadali, kaddara ma abin da aka faɗa haka yake, in kana zaka, in ma haka ne, lakin in kana zaka walakin la usallimu, ba zan taɓa miƙa maka wuya ba, an yi turakna bil jahili, a ƙyala mutane da jahilci, hamlan kana isana, a yi watsi da su ba a karantar da su addini ba, kana ganin wannan shine abin da ya dace? Ya ce dama malamai sun ce irtikab ba a kafin durri, idan cuta guda biyu suka haɗu, kada hutima, ya zamanto ba za a iya kauce ma wannan ba, ba za a iya kauce ma wannan ba, ya zama wajibi a ɗauki ɗaya don a gudu da ɗaya. Ya ce yukaffirul jahalu in za ka na isyana. Ya ce ka ƙaddara ma cakuɗa su da muke da maza mu karantar da su, ai saɓon Allah ne. Jahilcin kuma in aka bar su da shi, ƙofa ce da za ta kai mutane zuwa ga kafirci, ya fi komai sauƙi. Sai ya ce hadil bilad, wannan garuruwan ko da muka zo, wajadna qaumaha garaku, mun samu mutanen ta sun nutse fil jahali, a cikin jahilci, ba a san addini ba. Yace namna'uhum an yafqahu dina. Akwai hamzatul istifham da suka ce kana ganin ya dace da wannan uzurin mu ƙyale su, ba za mu koya musu addini ba? Yace qad qila tuhdathu lil aqwami aqdiyatun bi qadri ma ahdasu kuzaka mizana. To wannan abun da mutane da yawa ba su sani ba, yanzu kusan kamar ramuwa ce wasu guraren ake yi na jihadin da shi Usmanu yi da karantar da mutane addini da yi. To bari a zagayo ta baya a rama akan al'ummar da ake ganin tana da alaƙa da shi. Karka rage, kar ka yi, kar ka ƙara. Yanzu kafin ƙabilar Fulani a Najeriya, da Allah suwaye suka kashe Sardauna? Eh, ko suka haɗa yaƙin basasa? Da kashe Sardauna da haɗa yaƙin basasa, mutum miliyan nawa ya janyo suka mutu a Najeriya? Eh, ba san iyakarsu ba. Amma da Allah, wannan ya zama dalili a ce duk inda aka ga inyamuri a tashi a kashe shi? Kwanan nan kafin azumin nan, ai kun ga abin da ya dinga faruwa a jihar Kano da Bauchi, kuma abin ya ɗauki shekaru yana faruwa, satar ƙananan yara 'ya'yan jama'a da suke yi daga Kano da wasu jihohi daga nan arewa. Dan Allah, idan an samu wasu inyamurai sun saci 'ya'ya a Kano, ana kama ko ba kama? Me yasa ba a tashi a tare nan a ce duk inyamurin da aka gani a Zamfara a kashe shi? Saboda wancan da ya shi ta shafa.
Wala taziru waziratun wuzra ukhra kuma tanawa tana nan. Amma ya aka yi kabilar Fulani, idan wani aikin ɓanna aka halatta jininta, aka ce duk inda aka ga Bafulatani a kashe shi? To shi yasa na faɗa na ce zaluncin da ake wa ƙabilar wallahi bai gaza zaluncin da ake wa Falastinawa a Gaza ba. Yanzu wannan bawan Allah kaga haske haske yake da shi ko? To ko ba Fulatani ko ba, in ya shiga wani gurin yanka shi za a yi. Haka ake yanzu ko ba haka ake ba? Haka ake. Ko mun ki Allah, maganan nan haka take, magana ce ta gaskiya. Yanzu duk wanda ke bibiyar social media, a garin Delta, a Delta State, an samu rigima cikin kwanan nan, ana faɗa a garin, sojoji sun je za su kwantar da tarzoma, an kashe 'yan garin, sun kashe kaftin guda biyu da kanal guda ɗaya da kuma ragowar sojoji. In ka haɗa wajen soja 14 suka kashe, 16 ko? To kamar ana maganansa daga 16 zuwa 20 suka kashe, wanda daga baya sojoji sun je ramuwa. Kuma kisan da suka yi wa sojojin kisan wulaƙanci, ta yadda sai da suka daddatsa gaɓoɓinsu, suka ɗibi wani abu na sassan jikinsu. Amma inda aka yi abin can aka je aka rama, wannan ƙabilar ba a ce to duk inda wani yake da alaƙa da wannan ƙabilar ba a Najeriya, a tashi a halatta jininsa, a yi a kashe shi, a tashi. Ba inda aka yi wannan. Su wannan wutar ta ƙabilanci a al'ummar da aka santa ta zama ɗaya. Wani abu da zai ba ku mamaki, ko kun san cewa a farkon da'awar Shehu Usmanu, abin da zai ba ku mamaki, farko Fulani ma ba su yadda sun karɓi da'awar Shehu Usmanu ba sai daga baya. Saboda mutane mafi yawanci idan kana cikinsu, in Allah ya yi maka baiwa, ba su cika damuwa da kai ba. Wannan renin za ka ga akwai shi. To don ku gane Shehu Usmanu addini ya karanta, a farkon da'awar Shehu Usmanu, Shehu Abdullahi Gwandu yake faɗa ce: sun malamma ra'aitu aktharal biladi, yayin da na ga mafi yawancin mutanen gari, ya ati awamu ahliha wa khawasuhum, manyan mutane suna zuwa daga magari, suna zuwa ila shekhi, wajen Shehu Usmanu, yantafi'una bi mawa'izihi, suna amfanuwa da wa'azinsa, wa yata'addabuna bi adabihi, suna ladabtuwa da irin ladabin da Shehu Usmanu yake da shi, wa yadkhuluna fi jama'atihi afwajan, suna shiga cikin jama'arsa jama'a jama'a. Sai ya ce: walam ara zalika fi galibi qabilatina, amma ban ga wannan a cikin mafi yawancin kabilan mu ta Fulani ba. A farkon da'awar Shehu Usmanu, hatta Fulanin a farko ba su yadda da da'awar Shehu Usmanu ba. Ku fahimci wannan. Yake cewa wa hum aula bi zalika, su kuma yafi cancanta su karɓi da'awar Shehu Usmanu. Yace daga lokacin ne nazamtu qasidatan ha'iyatan, sai na rubuta qasida ha'iya, sammaituha Risalatan Nasa'ihi, sai na sa mata risala ta nasiha, wa arsaltuha ilaihim, na aika ta zuwa ga 'yan uwan mu Fulani, liyata'ammalu ma fiha wa lisari'u ila nasri dinillahi ta'ala, dan su lura da abin da ke ciki, sannan su yi gaugawa zuwa ga su tashi su taimaki addinin Allah. A nan ne ya rubuta manzuma ha'iya mai baiti kusan 50 cewa: tariftu fa ajjani tuyurul kawabihu wa farrahani min hal guyusur rawa'ihu wa khawwafani aidan diyaban bawarihu wa ammanani min hadiba'un sawanihu liqaulin nabi la tazalu jama'atun alal haqqi minna aw yaji al maqarihu. Yace: ala abligan anni li hayyi risalatan ta'iha rijalun aw nisa'un sawalihu li'alimihim aw talibil ilmi ra'imin li idhari dinillahi fihi yunasib. Ya rubuta wannan wasiƙar dan ya tunatar da su cewa su dawo su riƙe addinin Allah. A ciki ne yake faɗa, ya ce: wa inna hanu awainahu nansuru qawlahu, idan muka tattaro Shehu Usmanu muka taimaki maganganunsa wajen ya tashi ya yada addini, nafus, za mu rabauta, wa nahusnu ama'uhu, sannan za mu tattaro ni'imomin Allah. Sai ce: wal kullu falihu, kowa a cikin mu zai rabauta. Ya ce: amma wa in qad ada'anahu, idan muka tozar da Shehu Usmanu, muka ki tashi mu bashi gudunmawa mu taimake shi dan ya yada addinin Allah, ya ce a fada li ghairina, ya ce wala Allah ba zai ƙyale Shehu Usmanu ba, Allah sai ya kawo jama'ar da sai ya fa'idanci da su wajen ya yada addini. Ya ce ai dama masu magana suna cewa masa'ibu qaumin inda qaumin masalihu. Ya ce sanda musiba ke faɗa ma wasu, a wajen wasu maslaha ne. To wannan rigimar da kuke ganin ta ku, to ita kanta masa'ibu qaumin ne inda qaumin masalihu.
Wasu mutanen jininsu na ɗiga, wasu mutanen kuma maslaha ce a gurinsu, da ita suke ci, da ita suke sha, da ita suka gina gida, da ita suka gina babban mota. Shi yasa sai ka ga sanda kake ƙoƙarin a kai ƙarshen matsalar, sai wani ya dawo ta bayan gina, sai ya dagula ta, saboda yana ganin cewa in ta tsaya to shi me zai ci. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mun san daga cikin abin da ya faɗa da shi akwai ƙabilanci ko? Wannan abu ne wanda yake ɓoye. Yana cikin abin da a hajjatul wada'i, hajjin Annabi na bankwana na ƙarshe, da ran da ya fatahu Makka, ya sanar da duniya ga baki ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: "Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa unsa."
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا، إن أكرمكم عند الله أتقاكم، إن الله عليم خبير.
Kun ga Allah ya kira, ya ce: "Ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna khalaqnakum, ni na halicce ku, min zakarin wa unsa, mace da namiji." In ka cire mutum uku, Annabi Adamu da Hawwa'u da Annabi Isa, su ne kaɗai ba min zakarin wa unsa ba. Waja'alnakum shu'uban, muka sanya ku ƙasa-ƙasa, wa ƙaba'ila, muka sanya ku ƙabilu, lita'arafu. Ba Allah bai ce litaqatalu ba ko lita'araku, a'a, lita'arafu, dan ku san juna. Sai ce: "Inna akramakum indallahi atqakum." Amma wanda yafi girma a gurin Allah shine wanda yafi tsoron Allah. To wannan lita'arafu din, kusan da wuya ka samu wata ƙabila wanda asalinta tana da bambanci, amma saboda alaƙarta da addini ta haɗu ta zama ƙabila ɗaya, kamar alaƙar Bahaushe da Bafulatani. Haka ne ko ba haka ba ne? Sannan 95%, ko in bai zama 100% ba, babu wani wanda yake Bafulatani ne da bai da alaƙa da Bahaushe, ba Bahaushen da bai da alaƙa da Bafulatani. Tsakaninmu da Allah, haka ne ko ba haka ba ne? To wannan rigimar da kuke gani, idan aka ci gaba da rura ta, to ita ce rigimar da idan ta kunnu, na rantse muku da girman Allah, babu wanda yake da fire service ɗin da zai iya zuba mata ta mutu. Wallahi babu. Don in ka ɗauki ɓangaren Izala da ɗariƙa, akwai duk malamin da ka sani a nan ƙasan, in ɗan ɗariƙa ne, to ɗalibansa sun kasu gida biyu: akwai Hausawa, akwai Fulani a ciki. Kenan ya zo karatu, rigima ta ɓarke a majalisin, ya za a yi? In 'yan Izala ne, haka abin yake, akwai Hausawa, akwai mai. In ka zo in rigima ta tashi a majalisin ana faɗa saboda bambanci na wannan Bafulatani ne, wannan Bahaushe ne, ya za a yi? Kaga ba yadda za a yi. So kiran da muke, dukkan wani wanda yake da gudunmawar da zai bayar ya ji tsoron Allah, kada ya bayar a ci gaba da rura wutar ƙabilanci tare da shi. Allah ya faɗa mana a Ƙur'ani cewa wala taziru waziratun wuzra ukhra, wata rai ba ta ɗaukan nauyin wata rai. In an samu wani Bafulatani ga laifi ya tabbata yayi, to shi da ya shi yake da alaƙa da laifin, a hukunta shi gwargwadon laifin da ya. Kamar yadda in an samu wani Bahaushe ya yi laifi, shi da ya laifin shi yake da alaƙa da laifin, ba da Hausawa ba ne suke da alaƙa da laifin. Kuma ina so ku sani, magana kidnapping fa yanzu bai fa da alaƙa da wata ƙabila fa a Najeriya. Ina fata an fahimta. Mu yanzu a kudancin Kaduna mu za ka ga waɗanda ba ma musulmi ba, wasu ƙabilu, mutum shi zai kira ya ce a zo a ɗauki babansa da ya haife shi, wani kowan baba. Yanzu ina da shi cike a wayata. Dan Allah, duk inda waɗannan in na dajin ne za su zo cikin gari su ɗauki wani a cikin gari ɗin, su waye informansu? Eh, ku ji tsoron Allah a faɗi gaskiya. Eh, a'a, informer na cikin gari Hausawa, mu faɗi gaskiya mana. Akwai lokacin da na fito daga Sakkwato, ko zan tsaya nan Lalan ne ake cewa, na zo na ga gurin kullum an alaiha fan. Na tambaya mai faru, sai aka ce duk an tashi mutanen gurin saboda ana zargin informer a wai a gurin.
Ba haka aka faɗa ba? To don Allah, saboda ana samun informer, inda aka ga Bahaushe a kama shi a kashe, ko ku wanda ya je informer shi matsalar ta shafa? Kai yanzu an ma adalci dan an kama wani yana Bahaushe ya zama informer, a ce to da an kama ka kai ma baka san hawa ba, baka san sauka ba, kawai saboda kana Bahaushe a kwantar da shi kai a yanka ka, an maka adalci? To wannan rigimar da kuga an fara kunna ta wasa-wasa da shugabanninmu na sama da na ƙasa da na tsakiya da duk wani wanda zai ba da gudunmawa rigimar nan ta mutu, wallahi ya bayar. Ina rantse muku da Allah, aka ci gaba da rura wutar fitinan nan a haka, wanda duk baka yi tsammanin ta ci ba, wallahi sai ta ci. Kuma rigimar nan a wasu gurare fa ta fara kunnuwa fa. Dan yanzu haka a yankunan Sakkwata da nan yankunan naku na Zamfara da Katsina, akwai inda Bafulatani ba zai shiga ba, akwai inda Bahaushe ba zai shiga ba. Tsakaninmu da Allah, an fara ko ba fara ba? Wannan matsalar ba amana ba ce akan malamai su fito su yi magana akan ta cewa wannan abun ba daidai ba ne? Ni wallahi a iya sani na yanzu ban san wata fitina ba da in aka yi shiru za ta ci arewacin Najeriya kamar wannan fitina. Na ba da misali a kaina, na ce ni yanzu ina aure da ɗaya daga cikinsu, Bafulatana ce, an haifi ɗa da ita. In an rigimar ta tashi, zan kashe ta ne, shi kuma ɗan tun da rabi nan rabi can, zan ce a datsa biyu, ke ja rabi. Da Allah zai yi. To kuma a nan gurin akwai wanda za ka samu duk da yawa alaƙoƙinsu fa haka ne fa. Baban wani ɓangare, mamarwa wani ɓangare, haka aka haɗu, haka alaƙa take. Saboda Allah fa. Saboda haka gaskiyar magana ya kamata a ji tsoron Allah akan wannan lamari. Kakkaje da kowane irin nau'i ka ba da gudunmawa wannan fitinar ta ci gaba. Kuma da izinin Allah za mu ci gaba da bayani na ilimi da dalili, saboda in baka san matsalar nan ba, baka bibiye ta ba, baka san yadda take ba, to abin da ya kamata kai, ko kai malami ne, saurara za ka yi, inda gaba kana da ta'akidi da za ka yi. Ku da kuke cikin gari, ku kuke kallon sa a matsayin 'yan ta'adda, amma su da suke daji yanzu suka ɗauki makamai da 'yan uwansu, kallon suke yi cewa an zalunce su, neman haƙƙinsu suke yi. Saboda haka in an kashe wasu, wasu ma za su yi mai. Sannan jinsin da suka fito, su ba sa kallon su a matsayin 'yan ta'adda, tunda an riga an ce duk wanda ke da alaƙa da ƙabilar, in an gan shi a kashe, yana da alaƙa da ɓanna, da wanda ya da wanda bai ma. To su kuma abin da suke ɗauka yanzu, haƙƙinsu suke nema na kariya, ba magana ba ne su suna kallon kansu a matsayin 'yan ta'adda. Ku fahimci wannan matsalar. Haka wannan matsalar take. To in ba a fahimci wannan ba, akwai matsala. Kun san irin waɗannan maganganun ba sa faɗuwa, ba ko ina ake iya faɗinsu ba, ko kuwa? Mu kuma sai mu faɗa gwargwadon yadda ya samu. Ragowar kuma maganganun ta bakin ƙala rawi, a taɓa ni dan iyayen mutum ya ji magana wallahi. Yawa. Saboda haka wasu data ɗin ma na tattara su, a jira ni sai nan gaba. Duk maganar da muke, wala ba mu taɓa magana babu dalili ba. Duk yanzu maganganun da ne, in akwai wanda ya isa ya rushe su, ba sai ya rushe ba in za su rusu. Me na faɗa a majalisin nan wanda ba haka abin yake ba, ba haka abin yake faruwa ba? To mu ji tsoron Allah farko, mu ci gaba da yin addu'a. Sannan su 'yan bindigan nan muna kiran su su ji tsoron Allah. Yanzu ai kun san turka-turkar da muke, ba nan muka zo muka ce a taya gwamnan mu da addu'a ba? An je an ɗibi yara kusan 200 da wani abu. In na faɗa muku wani abu za ku sha mamaki. Kafin Ramadan ɗin nan, kai ka sani, akwai wanda yake matsayin mahaifina a nan Katsina, wani gari ana ce mai ɗan gane, sun je sun ɗauke shi, har yanzu yana hannunsu. Amma ba shi ke sawa ba dan sun yi ba dai. Annabi kore shi aka yi a Makka ba, ya samu nasara ya dawo, amma Allah ya ce wala yajrimannakum shan'anu qaumin an saddukum anil masjidil harami an ta'tadu. Wasu mutane ƙiyasu dan sun kore ku, sun hana ku shiga ɗakin Allah mai alfarma, wannan ba zai zama dalili ba Allah ya ajiye ƙa'ida ku ce ku ba za ku ba. Allah sai ya ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwan. Abin da suke yi na ba daidai ba yana nan a matsayin ba daidai ba. Mu kuma in za mu ba abin, ya kamata mu ɗauki matakin gyara da ba daidai ba, ko ya kamata mu matakin shari'a gurin gyara abu? Mu din gyara shari'a ya kamata mu. To kiran da muke musu, su ji tsoron Allah. Wannan abin su duba su gani yadda ya ɓata sunan al'ummar su da take da ta'asali da tarihi mai kyau. Yau wannan abin ya janyo da ƙabilar da take ƙasƙantacciya, wulaƙantacciya, ba ta kai Tarihi na asali mai kyau wanda Fulani suke da shi ya kai yanzu tana iya buɗe baki ta yi magana ainihin wato a kansu. Saboda haka muna kiransu su ji tsoron Allah. Yanzu ɗaya daga cikin matakan gyaran, kwanan nan na san duk kun samu labari irin ɗauki ba daɗin da aka yi tsakanin Adamu Aliero da wasu daga cikinsu can. Inda Allah, wannan rigimar da aka yi tsakaninsu ya kashe adadi mai yawa. Kuna ganin in ba dan da Allah ya kawo rigima tsakaninsu ba, kafin a iya tura jami'an tsaron da za su datse irin wannan adadin a cikinsu su kashe, akwai wahala ko babu? Akwai. To shi yasa daga cikin dalilan da yasa muke cewa a jauna da su, wanda suka yadda za su ajiye rigiman nan, in ana so kuma a kawo ƙarshen ta, sai an yi amfani da su sannan a murƙushe wanda ba su yadda su ajiye ba. Ko ba haka ba ne? Saboda haka muna kiran su. Dama daga cikin abin da muka faɗa musu, Allah cewa ya qul huwal qadiru ala an yab'asa alaikum azaban min fawqikum. Allah in ya ga dama yana da iko turo muku azaba ta sama, aw min tahti arjulikum aw yalbisakum shiya'an, ko Allah ya sanya ku gida gida, ku kanku ya haɗa ku rigima, sashi ya dinga kashewa. Kuma wallahi na san duk cikin su masu wannan aikin ba wanda ke gurin ya mutu yana yi. Duk wanda Allah ya sa ka samu damar magana da shi zai faɗa maka ya yadda abin da suke ba daidai ba ne. To tunda kun yadda abin da kuke yi ba daidai ba ne, yadda a nan ɓangaren muka ce kuskure ne da an gaba Fulatani a kashe shi, kuma ramuwar da kuke zuwa ku je ku yi, da kun zo kun ga gari, da wanda ya muku da wanda bai muku ba, ku kashe kowa, wannan shi ma ɓanna ne. Ku ji tsoron Allah daga wannan abin, ku tuba ku bari kafin ku haɗu da Allah. Wallahi wannan shine zaman ku lafiya. Wannan shine kiraye-kirayen da muke. Sannan daga ƙarshe, kamar yadda muka faɗa, mu ci gaba da yin addu'a. Wannan watan yana daga cikin watan da addu'a take da tasiri. Abinda duk ake ganin mutane sun gaza, ba abin da yake gagaran Allah. Saboda haka mu ci gaba da yin addu'a. Yanzu wayannan rigingimin da aka fara, yanzu ba ga ruwa ya fara sauka ba? Ko kun san cewa tsananin talaucin da yankin nan yanzu yake fama da shi, wannan matsalar tsaron ta yi tasiri? Tunda in ruwa ya sauka kana jin tsoron ka je gona a maka wadda kumati a daƙume ka, ina za ka je gona? Ka gani, kaga an kama mutum shi ba bujimin sa ba, amma kaga an bugo ana ta ciniki, ana kaza, a'a ana wallahi sai an karo kaza, ana kaza, wallahi sai an karo kaza. Dan Allah, wannan ba musiba ba ne? To mu ci gaba da yin addu'a. Wannan musibar, Allah ka nuna mana ƙarshen ta. Allah ka nuna mana ƙarshen wannan matsalar. Allah ka nuna mana ƙarshen wannan matsalar. Saboda haka wannan shine kiran da zan yi akan abin da ya shafi wannan matsala ta kabilanci a yau. A jiya mun fara bayani. Eh, bai mita.
يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك، وإن لم تفعل فما بلغت رسالته، والله يعصمك من الناس، إن الله لا يهدي القوم الكافرين.
To kun san tunda Allah ya ce ya ayyuhar rasulu balligh mako, to mu ma nan muna tabligi ne na ma duk abin da ya kamata mu faɗa kafin mu wuce ayan nan za mu faɗa. Jiya mun saka wannan murya, zan sake saka ta sai in yi sharhi. Mun kawo cewa Imam Bukhari ya shiga garuruwa kusan guda 17 a ƙasa don ya yi sunnan manzan Allah hidima. Ɗazun nan nake faɗa ma wani, nake cewa ɗaya daga cikin ɗaliban shi wannan mutumin na kusa da shi wanda suka daɗe tare da shi, ya ji ya rubuta cewa almajnunul awwal fi asrina haza, mahaukacin farko a wannan zamanin namu, sai ya ce Muhammad Nasiru Dina Albani. Ɗaliban Dr. Ahmad Gumi ne. Wani ya zo ya rubuta. Sheikh Allamatul Albani fa ya girma Malam Abubakar Gumi da kusan shekara 5 a duniya. Lala in ba tarbiyyarsa ba ce a gurinsu ya koya, a gurinsa suka koya, ya nuna Al'allamatul Albani bai da kowace irin kima. Tsakanin ku da Allah, ya cancanci wani ya fito ya faɗa mai wannan magana, ya ce wai mahaukacin farko a wannan zamanin shine wanda ya girma Malam Abubakar Gumi a gidan karatu da shekaru? Tsakaninmu da Allah. To zan sake dawo da shi. In na dawo da shi sai in tafi kan shi. Yasa na ce Malam Anas ya aro min Ka san Malam Anas, kana ganin shi ka san dan Izala ne, ko tambaya babu. Sai na ce ya aro mun Raddul Azhan, in na saka sannan sai in tafi sai in karanto wata magana da shi malam yayi a cikin Suratun Nahali. Za ku ga kwanan nan na ga wata jarida ta buga tana cewa yana cewa wai ba dan tsayuwar da yi ba, wai da yanzu an cinye dokuna, da yanzu an fara sallah ƙarfe 9. Na ce muku Malam Abubakar Gumi, Allah ya ji kansa, yana yin malikiya. Ku gane akwai bambanci tsakanin malikiya da malikanci, kamar yadda akwai bambanci tsakanin ƙabila da ƙabilanci. Ko suna da bambanci? Eh, akwai bambanci tsakanin ƙauye da ƙauyanci. Suna da bambanci ko ba su da shi? To suna da bambanci. Kun ga Allah ya yadda da ƙabila, amma ƙabilanci ne bai yadda da shi ba. An yadda da zama ƙauye, mai matsala? Ƙauyanci. To riko da mazhaba ba shi ba ne matsala, ta'assubanci akan mazhaba ta yadda har yana ƙoƙarin nuna cewa kamar annabi ne ya raɓu da Maliku ya samu daraja, ba Maliku ba ne ya raɓu da annabi ya samu daraja. Haka maganganunsa ke nunawa. To bari in sake dawo da wannan muryar tasa. In na dawo da ita sai in saka, na saka sai in sake ɗora ta Malam Bakar Goma, sannan sai makarantu.
To sai suna wani littafin da ba kuskure, a nuna littafin da ba kuskure. Littafin da ba kuskure kaɗai shine ne Alkur'ani, shi kaɗai ne, amma kowane littafi akwai kuskure a cikin shi. Shi wancan da yake maganar su ma masu dai son abi nasin hadisai, Malik an ce ko ya tara hadisai 500,000.
Wanga masu son abu hadisai ko wallahi muna so abu hadisai dan suna da alaka da sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma za ka ga duk wanda a gidan addini ake magana ya kafa hujja na da wani a nan inda Malam Bakar Gumi rubutu aka mai tambaya mai halaccin rubutun sha ko kaza, ya ce kaza, saboda shi bai ga hadisi ya ce ba. Kenan malam ya yadda madogarar hujja farko a same ta daga hadisi. Ina karatun sauraron karatunsa na Bukhari, na ji an wa malam wannan tambayar. To kun ga nan gurin sai ya ce Maliku an ce ya ce. To shi yasa muka ce muna buƙatar mu san waye ya ce, dan wannan siga ce ta rashin lafiya. To bari ku ji.
A cikin Muwatta yanzu wannan da muke karanta, alhadith al-musnad zuwa Rasul sallallahu alaihi wasallam marfu, bai fi 500 ba.
Kun ji, a cikin Muwaɗɗan ma da ake karanta, alhadisul Musnad marfu zuwa ga annabi bai fi 500 ba. Kaga ita kanta yanzu tun da dai hadisi ne, ita kanta Muwaɗɗar a gurin shi tana da matsala. To bari ku ji.
Aka ce ana tsoron da ya ƙara rayuwa da ma azhaba kulluha.
Kun gani, aka ce ana tsoro. To shine muka ce waye ya ce wai da Maliku ya yi tsawon? To ita kanta Muwaɗɗan da an share ta, da an yi condemning ɗinta, da yanzu ba Muwaɗɗa. Allah ya kiyaye, bari.
Don da'an suka na ilimin sanin wannan hadisi yana da wani gurɓataccen abu. In ka duba Bukhari, hadisan da ya tara, amma 3,000 suka inganta sahiha a wurin shi tare da maimaitawa. Ana maganar 100,000 da wani abu, amma in an tantance sai zama 3,000.
Shine muka ce yana maganar da bai fahimta ba, ya kasa gane bambanci tsakanin matanin hadisi da hanyar hadisi. Ko kuwa ai duk wanda ke ɗalibin hadisi, kana iya ganin hadisi a Bukhari, ka gan shi a Muslim, ka gan shi a Tirmizi, ka gan shi a Abi Dawuda, ka gan shi a Ibnu Majah, ka gan shi a Musnad na al-Imam Ahmad. Hadisi ƙwaya ɗaya ne, amma hanyar da kowa ya ruwaito hadisin daban ne. Haka ne ko ba haka ba ne? To kaga yana wannan matsayin bai gane ba, ai kaga sai dai mu ce wallahu almusta'an.
Me fi yawa? Wato abin da ban sani ba, buhun yashi ne akwai ƙwayar, wato buhun yashi ne akwai ƙwayar shinkafa a ciki, ake neman shinkafa. Ba buhun shinkafa ba ne ake neman ƙwayar yashi. Kun gane bambancin? Su sun ɗauka kamar buhun shinkafa ne ana tsince ƙwayar ne. A'a, buhun yashi ne ake neman ƙwayar ne. Haka suka yi aikin.
Ƙaryar ta fi yawa.
Kun gani kenan fa, maganan hadisi ba tabbas. Abinda da aka ce maka ƙarya ta fi yawa, kaga ai sai a hankali ko. Wannan ina so ku fahimci iyayyarsa da sunna ga malaman sunna yasa yake faɗa wannan magana, dan ba yadda za a yadda yake cewa wai sunna daban, hadisi daban, wannan magana banza ce. Bari mu ji.
Ƙaryar ta fi yawa. Kuma hadisi ko ya zama sahihi, akwai kuma mutarib, akwai maqlub, akwai sha'ad. Me sha'ad? Hadisi ne sahihi, fiqa ya rawaito shi, komai nashi lafiya lau. Me matsalar shi? Yukhalifu man huwa awfaqa minhu. Hadisi
Lala jiya daga ƙarshe da muka ba da misali hadisin sa, akwai matsala a ciki? Babu. Saboda in hadisi ya zama shas, wannan siƙa ya rawaito, siƙatu da yawa sun rawaito, in zai yi a jam'i, in an yi jam'i mai mushkila a ciki? In ba zai yi a jam'i, sai a yi tarjihi da ƙawa'id ɗin da malamai suka ajiye, za a yi tarjihi. Kuma muka ce inda wannan ne matsala, kafin a samu hadisi shas ba sai da aka fara samun ƙira'a ta ƙur'anin shaza ba? Eh, dala wannan ya cuci ƙur'ani. Wannan magana ce da yin ta ake ɗaukar yanayin ta a mustawa ta ilimi, amma hatta ƙananan ɗalibai sun san cewa babu ɗanɗano na ilimi a cikinta. Bari mu ci gaba da jin shi kudu.
Saba ma wa'anda kuma suka fi shi inganci, sai a ce wannan sha ne a bashi. Saboda haka in kana tsoron fitina ne, ai cikin babbar fitina ka faɗa. Har gara wannan su kawa'idin su al'akhdari, manya-manyan malamai, manya-manya wanda larabci ba koyan shi suke yi ba, a nonon uwayensu.
Wanda har gara su Akhdari da Ahalari da ƙawa'idi ko. To ƙawa'idin da fa mun ce har yanzu ba a san fa waye rubuta shi ba. Wannan tauhidin da aka dinga karanta mutane, la haliku wala razuku wala wane ne ko, har a gama fassarar la ilaha illallah a wala wala za a tafi, ba za ka gane ma mai tauhidin ba. Duk ɗaliban da suke karatun zaure a baya a shekarun sun san wannan, wala wala za a tafi. To kun ji, sai ya kawo maganan Akhdari don ku fahimci ne hayatul mataf. Yanzu ba zai ba ku mamaki ba, karatun da ne shekaran jiya ranar Lahadi a shafin Sarki Zaki, sai ga ɗan Shi'a ya shigo, wai yana so zai yi muƙabala da ni, wai zai kare Dr. Ahmad Gumi. Dan girman Allah, na ce dole ka zo. Wai sai ga ɗan Shi'a yana cewa wai ya kamata a yi wa Dr. Ahmad Gumi kyakkyawan zato. Na ce Allah sarki, na ce kuka kasa wa sahabban Annaba kyakkyawan zato, amma kuma kuna cewa a yi mai kyakkyawan zato. Na ce duk abin da kuke fassara ɗin nan yanzu, ka ce maganarsa in an haɗa waccan da waccan za a fitar da natija mai kyau. Na ce me yasa kuka kasa ɗabbaka wannan akan sahabban manzan Allah? Na ce saboda kun ga da'awarsa yanzu za ta yi favoring ɗinku, ku za ta taimaka. Shi ne ya ce na ce saboda kun ga zan ruguza shi, kuma ruguza shi zai janyo a ruguza ku. Sai ya ce na ce a'a, saboda ai amfanin da zai muku yanzu ya fi amfanin da ku za ku yi makanku, saboda ku in kuka yi magana ba wanda zai yarda da ku, amma shi yi magana daga wannan kujeran ana iya yadda da shi, a amintu da shi. Ku je insha Allah za ku ga karatun a shafinmu iya inda wannan ya shigo wannan magana. To dan Allah, in ba suna ganin cewa abin da ya ɗauko ba, kuma ku duba da kyau ku gani, duk karatuttukan shi yanzu za ku ga a shafukan sunna suke yawo ko a shafukan 'yan Shi'a. Za ku ga a shafukan 'yan Shi'a suke yawo, saboda suna ganin abin shi zai taimaka su, zai taimaka. To kun ga wannan magana da yake ta larabci ba, al-Imam al-Bukhari da Muslim da Tirmidhi yake so ya soka, saboda kowa ya san Bukhari ba Balarabe ba ne, Muslim, mafi yawancin malaman hadisi ba Laraba ba ne. Amma Malam Bakar Gumi yana wata magana, ya ce ilimi kaman sana'a ne, sana'a ana iya ta da gado ne ko sai an koya? Sai an koya. Da aka yi zamanto innamal ilmu bitta'allum. Wannan ya sa Malam Bakar Gumi ya koya, shi ba Balarabe ba, ya ma addini hidima, aka kira shi ƙasashen Laraba, aka ba shi takarda ko shaida ta girmama, tare da ba Balarabe ba ne, kuma ya yi abin da da yawan Larabawan suka kasa yi. Wannan ya sa ya cancanci a kira shi a girmama shi. Wannan kenan. To bari mu tafi kan maganan Malam Abubakar Gumi, shi kuma Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama.
Mu ji mai malam shi kuma zai ci akan wannan wato matsala ɗin. Bari mu tafi kanta mu ji mai malam. Bari mu je mu ji mai malam zai ce a sai a ji da kyau.
Wa in tudihu tatadu wa ma ala rasul illa al balagul mubin. In kun kai da'a ga Allah ko kun kai da'a ga manzon Allah, tatadu, za ku shiryu. Wa ma ala rasul illa al balagul mubin. Ba abinda an ka azama manzo sai dai i da manzanci. In ya i da manzanci, ya yi nashi aiki, ya rage gare ka kabi. Kun gane? Suratul Nur, aya ta 55. Fa shahida ta'ala liman ata ar-rasul, Allah ya yi shaida ga wanda ya da'a ga manzon Allah bil hidayati, ya shiryu. Wa inda jifatul muqallidina anna man ata'ahu sallallahu alaihi wasallam laysa bi muta. Amma ga masu taqalidi na jahilci, wanda ya da'a ga manzon Allah ba abin nan ba, ba shiryayye bane. Inna mal mutadi man asahu, wanda ashiri wanda ya saba masa yadda wani wa adala an aqwali, ya karkata daga maganganunsa, wa rage ba sunnati, ya gudu daga sunnar shi, ila mashabin, zuwa ga wata masaba, aw shay'in, ko wani malami, wa nahu dalika.
Kun ji maganar malam. Wannan taƙalilanci ne na jahilai, wanda annabi zai faɗi magana ya gudu zuwa ga wata mazhaba ko maganan wani shehi. Shi yasa muka ce muku malam yana mazhaba saboda alƙali ne, amma ba ɗan mazhaba na gani kashe ne ba. Kuma yanzu idan an isa ga Raddul Azhan a Suratun Nahali, zan karanto wasu daga ciki kaɗan saboda lokaci.
Kamar yadda aka ce annabi ya ce khairul quruni karni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Shin waɗanda ba sa cikin wancan karnin da Allah annabi ya lissafa suna iya fahimtar abin da waɗanda ba su fahimta ba, kasancewa sun fi waɗancan?
To, wa qad waqa fi hadha at-taqlid al-muharram khalqun kathir, mutane masu yawa sun auku cikin wannan taqalidi, mimman yadda ilimi, ga wanda yake yana da awa ilmi, wal ma'rifati bil ulumi, kuma yace yana da ilmi, ga hadisi ya ki ya koma ga abin nan.
Kun ji wasu sun fada cikin wannan takalidin, ga hadisi ya inganta daga annabi, su ce a koma maganarwa. To Malam Bakar Gumi da ya zo cikin wal khayla wal bigala wal hamira litarkabuha, saboda lokaci zan tsallake wasu abubuwa, sai yake cewa wato ma zukira laha wa manfa'atul akli. Allah da ya faɗa a nan gurin ya ce wal khayla wal bigala wal hamira, da doki da jaki da alfadari, litarkabuha, saboda ku hau, sannan wazina, saboda ku yi kwalliya. To wannan sai suke magana akan maf'ulin, meye maqsudi na maf'ulin da ke nan gurin, maf'ulin lahu wa ta'alul bihima lit-ta'rif limtinal al-maqsud biha, har zuwa ƙarshe. Sai yake cewa wa manfa'atul akli, amfani da Allah ya faɗa na ci a nan gurin, a azamu min manfa'atir rukubi, ya fi girma saboda sama da amfanin hawa. Sai ya ce fahiya aula bizikiri, wato in Allah ya ambaci cewa hawan amfani ne, to a kuma ambaci ci, ci ya fi amfanin hawa, ya fi hawan amfani. Sai ya ce aula bizikiri au aula bizikiri awwalan, law kanat mubahatan thumma ya'tifu alaiha ghayraha kama sana'a fi dhikri al-an'ami ala hada. Sai ya ce akan wannan Malikun wa Abu Hanifa wa alaihi qawlu Ibn Abbas wa qila at-ta'lil bir rukubi. Dalilin da yasa Allah ya ce litarkabuha, dan ku hau, wa zina, da kuma kwalliya, la yunafi khalqaha, bai kora halitta doki, li ghairiha, da waninta, li ghairi zalika, ga wani wannan. Sai ce kal akali fil khayli, kaman ci ga shi dokin. Da malam ya wannan maganan sai ya ce as-sabiti, wanda cin dokin nan ya tabbata ne bi hadisi sahihaini. Kenan kun ga malam shi in aka ce hadisi Bukhari da Muslim ya faɗa, an gama ko? Sai yake cewa alaihi al-Hasanu wa Shuraihu wa Ata wa Sa'id ibn Jubair wa ilaihi zahaba Shafi'i wa Ahmad wa Ishaq wa hatajju, sun kafa hujja ala ibahati luhumil khayli, akan cewa doki ya halatta, bima ruya an Asma binta Abi Bakar na Siddiq qalat, take cewa naharna ala ahdi Rasulillahi farsan wa nahnu bil Madinati fa akalnahu. Sai malam yace akhrajahu Bukhari, al-Bukhari wa Muslim.
Sai ya ce Bukhari da Muslim suka yi me? Sai ya ce wa rawar shekhani an Jabir radi anna Rasulullahi naha, ya hana al-luhumul khamr ahliya wa azna, yayi izini fi luhumil khayl. Sai ya ce wa fi riwayatin qala, ya ce akalna zamana Khaybar al khayl, har zuwa ƙarshe. To yanzu nan gurin in mutum ya je ya duba, za ga Malam Bakar Gumi, tare da cewa an san cin doki ya saba wa mazhabar Malikiya ko, amma Malam Bakar Gumi da ya zo ya saba wa Malikiya a nan gurin ko bai saba mata ba? Ya saba mata. Me yasa malam ya saba mata? Saboda hadisi ya yi me? To in wannan shine rashin ilimi da rashin mutunci da rashin sanin ya kamata, to ya fara so kenan tukunna ya yi gyara ko kuwa daga nan ga inda muka koyo nan. Kuma a in ka saurari tafsirin na Hausa, ba mamaki gobe mu nemo inda malam ke karantawa da bakin shi, ka ji me yake faɗa. To malam shi ya koya mana cewa in hadisi ya inganta, ya tabbata daga Annabi, to kowaye ko mazhabar waye ta ci karo da shi, a ajiye masa mazhabarsa, a ɗauki hadisin manzan Allah. In wannan rashin mutunci ne da rashin tarbiyya ne da rashin kunya, to in an isa, duk wanda yake da wannan ra'ayin kada ya tafi gefe yana zage-zage da soke-soke. Gashi mun ce gashi a Suratul An'ami malam ya tabbatar, ya rinjayar da mazhaba Suratul Nahali, ya rinjayar da mazhabar da ta sabawa ta Maliku, saboda ta Maliku a nan gurin yana ganin babu hadisi ingantacce, wannan kuma tana da hadisi wa hadisi ingantacce. To Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu gobe, za mu ɗora wasu bayanan, ba bari za mu don lokacin abu a yi shi. Abinda muka faɗa dai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.